Bismillahirrahmanirrahim. Jalli Joga. Babi na 29, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Ya kinkimi durar rake ta tafi da gudu ta yi ciki da malam ɗin, da durar raken, har sai da aka masa gyaran targaɗe. Allah sarki malam, Allah ya ji ƙanka. Gwaggo ta faɗa tana ƙara balim ɗin kukanta don dama gaba ɗaya labarin cikin muryar kuka suke bayar da shi. Lami kuwa tun da suka fara ba da labari take kuka. Ita ma sai yau kawai ta ji wani tausayin tsofaffin da kuma dana sanin abubuwan da ta sha yi musu. Cikin kukan ta durƙusa a gabansu ta shiga neman yafiya da gafara. Mamaki al'ajabi su ne suka hana malam ci gaba da kukansa, don ya san dai Lami ba ta ba da haƙuri, bare har ta yi da na sani akan abin da ta yi. Kai har ma wai a ji tana kuka da neman yafiya, wannan baƙon abu ne. Lami kuwa tana kuka tana warware ƙudurinta na zuciyarta, waɗanda take da niyyar aiwatar da su, don har ta ƙudurta a ranta gobe za ta fara daka Malam Ashiru ya rinƙa sanya ana yanka kaji ana karɓa a matsayin aljani yake kaiwa suke ci da innarta, har sai kajin kiwon malam ɗin sun ƙare. Amma yanzu abin da ya faru ya sanya ta ji ta yi watsi da dukkan makaman yaƙinta. Babu tantama zan yafe miki Lami, dan na san tunda har kika yi kuka da idanuwanki dan ni, ba zan iya tuna iya abin da kika yi wa kuka ba, saboda taurin zuciya irin naki. Kuma har kika nemi yafiya, to na yafe miki duniya da lahira. Ba don komai ba sai don Allah yana son masu yafiya. Ni ma kuma ina so Allah ya so ni kuma ya yafe mini kurakuraina, domin shi ya kasance yana gafarta zunubai baki ɗaya, sannan kuma yana son masu neman gafararsa, saboda ya kasance mai yawan gafara, yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Ko da kuwa zunuban mutum sun kai yawan kumfar kogi, to Allah zai gafarta masa, don haka na yafe miki. Cewar Malam hawayen tausayin Lamin yana kwaranyo masa, don shi can dama tausayinta yake ji, irin yadda take abubuwa babu kwaɓa, sai abin da take so ake mata, kasancewarta goyon kaka. Malam, kar ka yi gaggawar yafe mini, akwai wasu sauran laifukan da na maka a kwanan nan tun ranar da. Ni fa na ce na yafe miki duka, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ba sai kin faɗa ba. Cewar Malam da ya katse Lami daga son furta abubuwan da ta yi daga ranar da aka kawo Duduwa, amma Malam ya dakatar da ita. Jin ya yafe mata ba tare da ta faɗi laifin ba, sai daɗi ya kama ta, don dama tana jin kunyar cewa ita ce aljanarsu, shi da Duduwa da Malam Liman, amma kuma cikin ƙudura ta Ubangiji sai bai nemi sanin laifin ba. Dama haka ake so bawa ya kasance cikin yafiya, ba sai ya san laifinsa ba. Don Allah Gwaggo ki yafe mini, wallahi saboda furucinki a kan innata jiya, shi ne dalilin da ya sanya na je gidanki, kuma dama ina jin ana raɗe-raɗin cewa kina shan rake kullum da dare don tunawa da mijinki, amma don girman Allah da darajar mahaifanki, na yafe miki Lami, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Haka kawai Gwaggo ta faɗa tana kama Lami ta tayar da ita tsaye. Inna kuwa tsabar daɗi hawaye ne kawai yake kwaranya daga idanuwanta, don dama tana jiran ranar da Lami za ta yi hankali, sannan ta ji daɗin neman yafiyar da Lamin ta yi, don dama duk da ƙanƙantar shekarunta, amma tana son ta nemi yafiya, don kar ta bar alhakin jama'a a kanta. Da sauri Inna ta je ta rungume Gwaggo Lami da suke tsaye, ita ma Gwaggon sai ta rungume Innar suka yi dariya a tare. Wato dai ni an ware ni, Malam ya faɗa yana dariya jin suna zancen Lami ta saka su kar ta kayar da su daga ƙanƙamar da ta yi musu. Da haka ya fahimci cewar rungumar juna suka yi. Wai ina Duduwar ne, ƙawalliya romon jaɓa? Inna ta faɗa tana dariya. Inna kishiyar ce ƙawarki? Lami ta faɗa ta sigar wasa. Ba na son sa ido, dama ai kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta. Tana can ɗaki ta yi gudun gawa. Malam ya faɗa yana dariya yana jin daɗi a ransa cewar Uwani ta sauko daga dokin fushin da ta yi na kishiya, kuma ya san duk dan an yafe wa Lami masoyiyarta ne ta sauko. Kai kuwa ba dole ba, ta ga gawa da farin likafani, an mata naɗin lafaya da likafanin, an toshe mata hanci da fashin gemu. Gwaggo ta faɗa tana dariya, tare da kallon inda kayan da Lami ta yi amfani da su. Su duka da dariya suka fashe tare da fitowa su duka huɗun suka nufi ɗakin Duduwa. Suna zuwa ɗakin Duduwa suka tarar wayan babu kowa, sai suka fara dube-dube. Ai fa ba za ku same ta a ɓagas ba, sai dai ku duba ƙasan gado ko cikin sif. Duduwa da ta ji maganar Malam yana cewa a duba sif sai gabanta ya shiga faɗuwa, don ta ɗauka gawar ce ta taso shi a gaba.
Ya nuna mata inda take. Haka Inna ta je ta buɗe ta farko ba ta nan, Gwaggo ta buɗe ta biyu ba ta nan. Inna tana buɗe murfin durowa na uku sai ga Duduwa ƙuyam a ciki ta takure tana raba idanuwa, wani uban gumi take yi. Ganin Inna tana mata murmushi ga hasken fitilar Inna da Lami ta taho da ita ya haske ɗakin tar tamkar da safiya. Hannu Inna ta miƙa wa Duduwa ta kamo ta tana cewa, "To matsoraciya mai tsoron gawa fito, gawar ta tafi dama kuma yayarmu ce mari gawar." Da mamaki Duduwa ta fito don mamakin da ya baibaye mata zuciya ya danne tsoron da take ciki. Tana fitowa suka zauna a ɗakin nata, aka shiga ba ta labari ba a rage mata komai ba. Sosai ta sha dariyar shaƙiyancin Lami. Daga nan kuma aka shiga neman yafiyar juna, kowa ya yafe wa kowa. "Uwani ina neman yafiyarki akan auren aminiyarki da na yi. Wallahi abin da baki sani ba tun kuna 'yan mata kafin in ce ina son ki Duduwa na fara furtawa kalmar so. To sai da na kamu da son ta sai babanta ya dakatar da ni. Korata da ya yi sai na je ba don na daina son ta ba, kurum sai na koma wajenki. Don ke ma a lokacin baki san na ce ina son ta ba, don dama ba wani lokaci muka ɗauka ba. To bayan na sanar da ke ina son ki kin amince sai baban Duduwa ya ce mata ta ci gaba da kula ni tunda ya lura tana so na. Sai muka yanke shawarar mu haƙura da juna saboda ke. To kuma sai da mijinta ya mutu shine a kwanan nan ka tuno da tsohuwar zuma shine kuka ɗinke. To ni ma yanzu na janye kishin nawa kuma za mu yi zaman lafiya, tunda har ita ta jure soyayyar budurci ta sadaukar mini, ni kuma ai ba na ƙi sadaukar mata kai yanzu ba da ka tsufa." Inna ta tari numfashinsa da faɗin haka. Dariya duka ɗakin aka ɗauka, har da Lami ma. "Ku ara mini hijabi in tafi gida ko na je na duba Baballe a hanya da ya ɓace," Gwaggo ta faɗa tana dariya. Su ma dariyar suka yi aka ba ta hijabin ta saka ta yi musu sallama. Malam yana tabbatar mata da zai san abin yi a kan maganar gawar da mutane suka ɗauka. Haka Lami da Inna suka yi wa su Duduwa sallama suka tafi. Inna Lami tana jin ranta fari ƙal don ta ji daɗi su dama su Malam, Duduwa da kuma Gwaggo suka yafe mata. Sai dai Yaya Lado ne ko giyar wake ta sha ba za ta yi gigin sanar da shi abin da ta yi masa a daren ba, sai dai kawai ta ce ya yafe mata, amma ba za ta yarda ta faɗi laifin ba. Washegari, Malam ya kama hanyar gidan Maigari ya je domin warware zare da abawa. Tun da ya fito ba ya jin maganar kowa, titin tsit kamar an yi shara, don kowa yana gida domin a yau kaf masallatan garin babu inda aka gabatar da sallar asuba. Don babu wanda ya fito daga limamin har mamun. Mai garin ma a gida ya same shi don wajen fadar tashi ba kowa, ko tabarma ba a shimfiɗa ba. Gidan ma da ƙyar aka buɗe masa shi da aka tabbatar shi ne. Malam bayan ya gaishe da mai gari ya shiga masa bayanin cewar Gwaggo mafarki ta yi mijinta ya mata fatalwa shi ne ta sayi likkafani ta naɗa ta fito, sai jama'a suke gudu. Nan Malam ya ɗauko ledar likkafanin ya zo da ita ya nuna wa mai gari. Shi ne mai gari aka samu damar fitowa daga gida ana wani hura hanci. Daga nan sai ya saka aka yi yekuwa a garin aka faɗa, sai kowa ya fito yana sha'anin gabansa. Yaya Lado kuwa sai ya zamana yana yawo ko'ina da carbi yana ja, don shi ya sare da yawa kuma ya sanya a ransa daga wannan ranar ba zai ƙara fashin yin ƙiyamul laili ba. Don a ranar ne ma da yamma Lami ta je gidan nasa suka ɗan taɓa hira. A nan ta nemi yafiyarsa ya ce ai babu abin da ta masa, ita dai ta ce ya yafe mata komai da ta yi masa a rayuwa. Haka ya yafe mata don shi ma yanzu ba ya buƙatar ya zauna da nauyin wani ko a zauna da nashi. Daga nan ta tatsa gidan Malam Liman, shi ma yafiya ta nema ya yafe mata, amma a lokacin ma sai da ta kai zuciyarta nesa, don ganin dariya ta suɓuce mata ba don daga ta kalli Malam Liman ɗin sai ta ji dariyar. Ɗan fai ɗin da aka sha a ranar da Duduwa ta yi musu tuwon shinkafa da miyar tantaƙwashi, amma ta ba su tuwon dusa suka ci. Kai Allah dai ya ƙara shirya ni, ni Lami amma na ɗau alhakin tsofaffin nan, don ma dai sun yafe mini, cewar Lami a ranta tana dariya. Bayan wata ɗaya, zaman lafiya ne yake wanzuwa tsakanin tsofaffin uku, Malam, Inna da kuma Duduwa, wacce Lami yanzu take kira da Iya, saboda dalilin daɗin zaman da aka samu. Dama 'yan magana sun ce zaman lafiya mai sa a kira miji da baba. Haka rayuwa ta kasance Malam yana jin daɗin yacce ƙawayen suka haɗa kansu, har ma da mai haddasa fitina, wato Lami, ita ma yanzu ta nutsu, har zuwa makarantar Islamiyya da boko.
Ana cikin haka ne wani babban likita ya zo garin ya sauka a asibitin garin, a inda ya yi wa mutane da dama gyaran idanu, ciki kuwa har da Malam Ashiru, wanda Allah ya dawo masa da idanuwansa, ashe dai idanun ba su mutu ba. An yi murna sosai da sosai, musamman abokinsa Malam Liman ya taya shi murna. Bayan shekara 7, Lami ce goye da ƙaramin yaro wanda ɗanta ne da ta haifa bayan an mata aure da wani saurayi mai suna Muhammad, malamin makaranta ne a cikin garin nasu. Lami ta yi hankali, ga shi har an zama uwar wani matar wani. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Jalli Joga. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne.
Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, domin ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.